Babbar tambaya. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye a duk inda kuke a faɗin duniyar nan daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Yau ma kamar kowane mako muna tafe da wani shirin na musamman. Wannan dai zai taɓo kayan abinci, wanda kuma kowa ya san cewa noma shine tushen arziki. Noma na duke kowa zaka duniya kai ya taras. Don haka muke ganin ya kamata mu tattauna akan wannan batu, musamman ma da yake mun fahimci cewa gwamnati mai ci yanzu ta kashe kuɗi ɗai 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 naira na gura naira har triliyan 1 da miliyan 400 domin shigo da kayayyakin abinci da ƙasashen waje zuwa cikin gida Najeriya, kamar yadda wani bincike da aka gudanar ya nuna cewa wannan an ɗauke shi ne da nufin tabbatar. Kafin wannan ɗin ma sai da aka cire irin harajin nan da ake ɗora ma wasu kayan abinci a 'yan watannin baya. Wannan ana yi ne da nufin baiwa masu ƙoƙari ko 'yan kasuwan shigo da kayayyakin abinci zuwa cikin gida Najeriya. To, abin da ba mu sani ba, shin ita ma'aikatar gona ta tarayyar ƙasar nan, shin ta fahimci irin wannan irin illar da hakan zai iya haifarwa ga manoman ƙasar mu, musamman ma a arewacin Najeriya? Shin ta san cewa da yawa a cikin al'ummar Najeriya, kudu da arewa, gabas da yamma, noma shine tushen arzikinsu? Shin ta yi la'akari da irin yadda ko da a gidanka ne aka ce magidanci ba zai iya ci da gidansa ba sai ya zo je waje ya samu abincin da zai ci da iyalin, ya san wannan iyali suna cikin rigima, bare kuma ƙasa irin Najeriya mai al'umma fiye da miliyan 200 da ɗoriya kamar yadda ake bayyanawa? Hakan kuma wani abu ne da za a iya duban shi ta kowace fuska. Shin laifin ma'aikatar gona ne da bata wayar da kan shugaban ƙasa ko kuma gwamnatin tarayya akan wannan al'amari ba? Shin koko wata manufa ce, koko wata ullalliya ce, koko akwai lauje cikin naɗi ne da gwamnati ta bullo da wannan manufa domin ta ƙara kashe noma a wannan yanki na arewacin Najeriya, musamman ma da yake dama can an ƙaƙaba mana rashin tsaro, wanda ke kuma ko shakka babu wannan ya yi tasirin gaske wajen hana manoman ƙasar haihuwarmu Najeriya zuwa noma da ma dukan wani abu da ya jibinci sarrafa kayayyakin amfanin gonan nan? Domin tattaunawa har a taune da kuma fashin baki akan wannan al'amari, muna tare da wasu malamai a cikin wannan zaure waɗanda za su tattauna su taune a cikin wannan shiri na Babbar Tambaya. Kuma tambayan da za mu yi da muke yi shine, ta yaya wannan manufa ta gwamnati zai shafi manomar ƙasar haihuwarmu Najeriya? Amma ko dai menene, an ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Don haka ma bari mu fara da gabatar da waɗanda za mu tattauna akan wannan batu. Akwai shugaban manoma da masu sarrafawa da masu tallata ko kasuwancin dawa a ƙasar haihuwar Najeriya, wanda yake shine Alhaji Abdulkadir Gaya, shugaban masu noman dawa ta Najeriya. Sai kuma wanda yake haguna, Dr. Lawal Ibrahim. Su ne waɗanda za mu tattauna da su, kuma ina tare da abokin aikina wanda da su ne za mu tasa su a gaba. Za mu musu tambayoyi tun da dama fagen tambaya ne, dama tambaya ne shi kan shirin fagen tambaya ne. Ina fata ba za ku damu ba, tare da abokin aiki na Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan. Mana Sha'ibu, ya kamata ka ga da masu kallon mu a wannan shiri.
To jama'a, barkan mu da warhaka, barkan mu da ƙara saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, Babbar Tambaya.
Haka. To, Malam Abdul Gaya, kai ne shugaban manoma dawa. Ya ka kalli wannan manufa da ake ta ce kace kuce a kansa, ganin cewa musamman ma mafi yawan al'ummar ƙasar nan, ba duka ne kowa manomi ba, ba ko kowa aka ce ya koma gona ba, amma da yawa al'ummar ƙasar nan, gabar da kudu, yamma da arewa, musamman ma dai arewa, kusan za a ce kowa ya gaje shi. In ma ba ka gada ba, kila ka koye shi, in ma ba ka koya ba, kila ya zama maka sana'a a matsayin abin da zai bunƙasa tattalin arzikinka. Kuma sai ga wannan manufa. Ya ka dubi wannan manufa ta shigo da kayayyakin abinci?
To, wai an ce ma kura ga taburma ta zauna amma babu rami a ƙasa. Sai ta ce in babu rami, me ya kawo maganar rami?
Ƙwarai kuwa. An sa mata tarko kenan.
Yawwa. Gwamnatin tarayya ta kasa, tun da ta hau, ta kasa kawo wani program ko kuma wani hanya inda za a tallafawa manoma ko za a taimaki manoma Su bunkasa harkar noma a ƙasa Najeriya. Dalili, Allah masani da su da suke kan karagar mulki. Sai kuma gashi mun gani an je an sayo kayan abinci an shigo da shi ƙasa. Ana murna cewa farashin abinci ya karye a ƙasa, abinci na da sauƙi, ana samun abinci a saya. To, ayan tambayan da mu ma muke tambaya matsayinmu na manoma wanda muka rungumi noma sana'a, noma aƙida. Ka ce kayan abinci yana da arha, amma abubuwan da za ka yi amfani da su ka noma wannan kayan abincin a gonanka kuma suna da tsada. Ta yaya aka yi? Taki na da tsada, maganin feshi na da tsada, tarakta ba za ka samu da sauƙi ba, wanda za su zo su maka aikin kwadago a gona su ma kuɗinsu na da tsada, amma shi amfanin gonan yana da arha.
To, saboda ana shigowa da shi?
Shigo, ai ina so in gaya maka cewa ba sai ka nemi wani boka ya gaya ma cewa shigo da shi aka yi ba.
Haka ne.
Daga nan ka gane ƙarara shigo da ita aka yi. Sannan ka tambaye kanka, yawancin mutanenmu da suke zanne a karkara sana'ansu shine noma, ba su da wani sana'an yi sai noma. Sunan ba su noma ba, talauci na dukansu. Sannan abin da suke da shi wai da za su saida kuma farashin shi ya faɗi a kasuwa, bai da daraja.
Warwas.
Warwas. Abinda mu muka sani a law of demand and supply, abinda yake nan da yawa, wai Bature na kiransa glut, an sarrafa shi ya zama da yawa, shine yake karya farashin shi a kasuwa, domin ba wanda yake sawa kayan shi farashi a kasuwa. Kasuwa ita ce alkali.
Ita take.
In kana so ka san darajar kayanka, ka kai ta kasuwa. Duk yanda kayanka ta kai da kyau, za ka je ka samu wanda ya fi naka kyau, farashin kuma bai kai naka ba. Ashe naka bai kai burin da ka ɗaurawa ba. Amma sai gashi waɗannan kayayyakin gonan duk darajansu kowane wayewan gari zubewa yake yi. To, in dai gwamnati tana da dalilin da za ta ba wasu kuɗi ta cire haraji su shigo da kayan abinci wai domin a samu abinci a ƙasa, menene dalilinta na ba za ta tallafa mana mu manoma mu noma abun ya yi arha? Wato aikinmu kenan da sana'anmu aka ɗauka aka kai ma wasu mutanen wasu ƙasa su su samu su amfana da shi. Sannan mu 'yan ƙasa muna zanne ba mu da aikin yi, babu yanda za mu yi mu je gona mu yi noma, muna zanne muna kallo. To, menene za mu yi in ba mu yi noma ba? Yanzu na dawar maka da tambaya.
To, kafin mu ansa maka wannan tambaya, bari in je ga abokin tattaunawa mu Dr. Lawal Ibrahim, wanda shi ma manomin ne, shi ma mai fashin bakin ne, kuma shi kafan shi ɗaya ma yana cikin harkan siyasar. Sai dai ban sani ba ko mai cin yanzu ne yake cikinta ko wata ce daban ko ɗan adawa ne, ba mu sani ba. Amma dai a kai ya ka dubi al'amarin nan na manufar nan na gwamnatin tarayya mai ci yanzu?
Alhaji Kwarbai, kai ma ka san da cewa duk lokacin da aka ɗauki kuɗinka da ka tara ma ƙasanka aka kai ma wasu al'umma can a wasu ƙasa aka yi musu ciniki, aka shigo maka da abinci wanda ba abincin ma baka san ma ya aka sarrafa shi ba, to ai kaga kai an kashe ka kenan. To wannan gaskiya babban kuskure ne a ce an ɗauki dukiyar ƙasa an kai ma wasu ƙasashe domin a bunƙasa tattalin arzikinsu, a bunƙasa harkar nomansu, tare da kuma kashe harkar noman 'yan ƙasa. Ƙasar nan dai tana nan, Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasa masu albarka a duniya, wanda komai zai iya, duk abin da kake nema ka shuka a wata ƙasa can duniya, in ka kawo shi Najeriya zai tsira. Sannan kuma muna da yawan jama'a, kuma jama'a mu Allah ya sa matasa ne. Mafi yawancin kashi wajen 70 na al'ummar Najeriya matasa ne masu ƙarfi a jika.
Haka ne.
Masu sabon jini. Kuma suna da buƙatan su je cikin gonaki su yi noman nan, matuƙar An fitar da hanyoyi wanda za su samu yin wannan sana'a cikin sauƙi, kamar yadda wasu ƙasashe suke ma al'ummarsu. So kuskure number one kenan. Kuma a ɗauki maƙudan kuɗi wajen tiriliyon, kusan tiriliyon 1.5, Kwarbai. Da Allah da Annabi, yanzu idan ka ɗauki tiriliyon ka raba ta a cikin miliyan 100 Miliyan 200.
Biyu. Ba ma duka ne kowa manomi ba ai.
A wani misali, a ce ma kowa manomi ne, za mu raba tiriliyon 2, da Allah nawa za a samu? To kaga wannan na farko rashin tunani ne. Sannan kuma abincin nan fa duka cikin wata 3, wata 4 za mu iya mu noma shi.
Haka ne.
So ko da a ce akwai kamfan abinci, ana so a saukar da farashi, in dai akwai tunani a cikin kwakwalen shugabanninmu, ai shi ne sai su fito da wani emergency program da za a yi engaging matasa da manoma duka, a ƙarfafa su. Wannan tiriliyon maimakon a kai shi can waje, sai a kashe shi a Najeriya. To kaga wannan zai kawo multiplier effect, abinda bature ke cewa multiplier effect. Ɗan kasuwa zai samu ciniki, manomi zai samu kuɗi a aljihunsa, Mai sarrafa, mai sai da taki zai samu kasuwa.
Mai sarrafawa ma. Mai sai da magani.
Mai sai da maganin noma shi ma zai samu kasuwa. Mai sai da ko da ɗanyen abinci kake sayarwa, za ka samu kasuwa.
Leburan ma da zai je ya aiki.
Da zai je ya aiki.
Shi ma.
Kaga wannan dama kuɗin Najeriya ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka.
Shi ma zai samu kasuwa. So za ka ga an engaging kowa da kowa, ya zama productive. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma wannan gaskiya wannan tunani ne na rashin tunani, ba ma tunani ba ne. Eh, tunanin rashin tunani ne. A za ka iya solving cikin wata 3, ka je ka kai shi wani wuri inda za ka, wato kaman ka hana wato 'yan ƙasanka abinci ne. Suna jin yunwa, ka ɗauka ka kai wani wuri.
Haka ne.
Yan abincin nan da aka zo da shi ba kyauta ka raba shi ba.
Haka ne.
Ko kyauta ka raba shi?
A'a, sayarwa.
Still ai sai kana da kuɗi ne zaka saye shi.
Haka ne.
To me zai hana gabar da yamma, kudu da arewa a cikin Najeriya duk ƙasar noma ce? Illa iyaka kowanne ɓangare da irin abin da zai iya nomawa. To me yasa ba za a yi cluster farmlands da waye-waye? Kuma da an yi haka, ina gaya maka Kwarbai, to da harkar ta'addanci ma ta ragu a Najeriya.
Haka. To bari mu dan dakata da kai anan, mu dan juya kan shugaban manoman dawa. Na sani Ibrahim Shaibu Gada, na kana tumimi da baki, na ji akwai wata tambaya da kake so ka jefa ma shugaban manoman dawa.
Eh, gaskiya ne. To wannan shawara na a shigo da kayan abinci kuma a ɗauki kuɗi masu daraja irin naira tiriliyan 1 da biliyan 400 ne ko?
Eh.
A je a siyo kayan abinci a shigo ƙasar nan da shi. Na san dai shugaba Tinubu ba kawai ya tashi ne bacci bayan ya sha kofi ɗinsa ya yanke hukunci ba. Dole ne sai da aka zanna da waɗanda stakeholders ake cewa ko waɗanda abin ya shafa. Ma'aikatan gona ne da sauran masana da harkan gona ya shafe su da sauransu aka yi wannan shawara. To wannan abu duk da dai an ɗauka matakin da an ɗauke shi ne ga Najeriya, amma mu mun sani abin zai fi shafan arewa fiye da kowane ɓangaren Najeriya. Tunda mu mutanen arewa, su can kudu za ka samu akwai wasu kashi daga cikin inda suke samun kuɗi akwai ma knowledge based economy. Ka fahimta ko?
Eh.
Sannan suna da sauran harkokinsu irin na IT da su bankuna da wasu abubuwa. Amma mu arewa ka tokan kusan kashi 60 ɗin mutanenmu harkar noman nan shi muka sa gaba. A arewa ne zaka samu wani ma ɗan boko ne kamar gaje Alhaji, amma zaka ga kafarsa ɗaya na noma. To wannan abu mun sani, mutanenmu sun sani zai fi wa arewa lahani. To wai shin a lokacin ba su lura da lahanin da zai wa arewa ba ne, ba su ɗauki wani manufa ba, ko ba su san manufan da ya kamata su ɗauka ba ne domin su kawar da wannan manufa tun farko? In kuma a'a ba su hanga ba ne, yanzu da abin ya faru wani irin mataki ya kamata a ce 'yan siyasar mu da shugabanninmu, musamman 'yan sanatoci da 'yan wanda suke wakiltar al'umma, ya kamata su ɗauka da ba su ɗauka ba?
To, daga farin farko kace an zauna an shawara an gaya mishi kafin da suwaye aka yi shawara?
Yawa, shine ayan tambaya.
Ayan tambaya. Don yau a Najeriya in ana maganan stakeholder a harkar noma, ina cikin stakeholder, tunda a matsayin na shugaban manoman dawa Najeriya Duk abin da za ka yi in zai shafi harkan dawa a Najeriya, dole ka kira ni a ciki. Ban san ran da aka zanna aka yi wannan taron, aka ba da wannan shawaran, aka ce a je a shigo da kayan Da kayan abinci ba.
abinci ba.
Idan ka ga kuɗaɗen da ake salwantarwa ta harkan tsaro, ni dai ba masani ba ne akan harkan tsaro, amma na karanta tarihi. An yi yakin duniya na ɗaya, an yi yakin duniya na biyu. Kaga dai wa'annan ba insurgency ba ne, yaki ne wanda ya shafi duniya gadan-gadan. Zama aka zo aka yi akan teburi, aka yi sulhu, aka fasa yakin. Abin da mu muke fuskanta a nan gida Najeriya, arewa, insurgency ne da banditry. Yanzu kaman murhu ne ka aza tukunya, idan baka ringa sa itatuwa da karmami ba, wutan nan zai mutu. Ina ne ake samun matasa majiya ƙarfi da suke shiga cikin wannan harkan na insurgency, ake ta yin insurgency? Matasanmu ne da suke zanne a karkara, manoma, wanda yau ba harkan noma, suna zanne ba su da abin da suke yi. An zo an tallata musu wannan hajar, sun ɗauka suna bi. Wai abin da ya sa na kai ka ta wannan tarihin, nake so in zo da kai inda gwamnati ta dukufa ta ce za ta yi noma a ƙasa Najeriya, a arewa wanda take da kasan noma, duk abin da za ka shuka zai yi, wanda kuma sana'an 'yan arewa, da kuɗin da aka ɗauka ana magana an je an shigo da abinci bata faru ba. Don wannan wani siyasa ne ta bayan gida. Farko, maganar rashin tsaro ya yi kaka gida a arewa, duk da haka bai hana 'yan arewa noma ba. Ana kashe su, ana kama su, ana garkuwa da su, ana karɓan kuɗin fansa da su, suna sake koma jeji suna noma, kuma farashin kayan abinci yana da daraja. Kamar yadda shi Dr.
Dr. Lawan.
Lawan ya faɗa, ka ɗauke kuɗi wanda ya kamata zai koya wa mutane sana'a, wanda yake multiplier effect da kuɗin nan zai sama. Ka gani, za ka kashe wannan kuɗin a harkan ilimi, za ka kashe wannan kuɗin a gina hanyoyi, ba zai ba da multiplier effect kamar inda ka harkan noma ka sa shi ba, ba zai bayar ba.
Immediately za a ga results.
Yanzu in ka ce ilimi, za ka gina makarantu, a cikin miliyan 230 nan nawa suke zuwa makarantar? In ka ce hanya, muƙaddara a cikin birnin Abuja za a yi wayannan hanyoyin, 'yan Najeriya nawa ne suke zanne a birnin Abuja? Amma in ka ce harkan noma, babu wani lungu, babu wani saƙo na kasan nan da ba zai je ba, da ɗan dako da direban mota da wanda ya ci da mai dafa abinci da mai ga sunan, sai kaga ko ina ana walwala. Amma yanzu an so abincin nan, in ba ka da dogon kafa ba za ma a saida ma ba. In ma kana da kuɗi ba za ka gan su ba. Yanzu maganan da ake yi na labari, mu a matsayinmu na shugabannin manoma labari muke ji, ba mu taɓa ganin ga inda aka jibge wayannan kayan wance mana to yanzu a matsayinku na shugabannin manoma da masu sarrafawa da 'yan kasuwa, tunda kun san 'yan kasuwan hatsin nan, ga hatsi mun sayo, ku zo ku karɓa ku raba mutanen ku a sayar ma jama'a. Ba a yi wannan ba. Akwai abin da ake kiranta inclusivity, ba a tafiya da mutane a harkan noma, ba a yi. Yanzu duk wata harka, yanzu in ka zo harkan shari'a a Najeriya, baka isa ka ce za ka je ka ɗauko ɗan bori ko wani ɗan tsubu ka kawo shi ka ce to ana maganar shari'a, zo ka sa baki, babu. In ka zo harkan lafiya ba, amma harkan noma za a je a kawo wanda abun bai shafe su ba, ba su santa ba, ba su san yaya ake yin ta ba. Wai su suka ba da shawara suka ce a sayo wannan abincin. Su damuwarsu me za su samu su sa aljihunsu.
Su aka ba kwangila.
Sannan abincin da aka sayo nan wani iri ne?
Ba abin da ya dame su.
Akwai NAFDAC, Akwai Standard Organization of Nigeria, akwai hukumomi a Najeriya wanda suke tantance me ake sarrafawa, me ake ci a ƙasar, me ɗan Najeriya yake ci da lafiyansa. Su suka ce sun tantance wannan abincin is fit for human consumption a kawo Najeriya, ko dai ɗan kwangila ya je ya sayo ya kawo? To mu a ganin mu, a matsayin mu na manoma, banda ɗaya an ɗibe ayyukanmu an je an kai ma wata ƙasa a waje, an kara jefa manomanmu a cikin wani halin da mu kanmu ba mu san yadda za mu fitar da su ba. An ƙara talauta ƙasa ne, domin duk ƙasan da ba za ta iya ciyar da kanta ba, ba ta isa ta bugi kirjinta ta ce ita ƙasa ne a cikin ƙasashe ba. A to yanzu ka duba abin da yake faruwa a duniya, ka duba yadda America take ta ɗaga jijiyoyi. Ba wani abu ba ne, tattalin arzikinta ne ya sauka kasa, tana neman yaya za a yi dole tattalin arzikinta nan ya farfado ko kuma a mutu ma da kowa. To kaga mu ba za a kai haka da mu ba, tunda mun ce ba za mu yi noma ba, a tare kawai yadda za a shigo mana da kayan abinci, yunwan cikin mu ya ishe mu ya kashe mu.
Haka.
So ana tunanin duniya, yanda ƙasashen duniya suke nuna ƙarfin soja da ƙarfin iko, yaya za a yi su farfado da tattalin arzikinsu. Sannan mu a wurinmu bai kai ga haka ba. A cikin ruwan sanyi kuɗaɗen kasanmu da muka tara za a ɗibe, ba ɗaga jijiyan wuya, ba faɗa, ba nuna yatsa, a kai ma wasu a ba su, wanda su suka tallafa wa manomansu har manomansu suka kai yanda za su iya su yi noma mai yawa, a tara kasa ta ci ta koshi, har a nemi wata kasan da za a saida mata ta ɗauko ta kawo.
Haka ne. To, Dr. Lawali, kaji inda a ƙarin bayanin da ya yi. Ban sani ba akan wannan manufa dai ta gwamnatin tarayya, ko akwai wata manufa kafin mu je dan tambaya ta gaba, kila shine za mu lalubo bakin zaren mu gano to ina mafita. Amma yanzu dai, har yanzu dai ina so ka ƙara bayani akan illolin da wancan matsala ta shigowa da kayan abinci a ƙasar haihuwar mu Najeriya za ta iya yi ma al'ummar Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya.
Ai babban illan shine mutuwa tsaye.
Mutuwa tsaye.
Mutuwa tsaye ce.
Kana da rai amma a mace.
Kana da rai amma kai matacce ne kawai.
To.
To baka ji chairman abin da ya faɗa ba, president na manoman
dawa. Haka.
To kai ba ka iya ciyar da kanka ba, kuma ka ɗauki tattalin arziki. Ai tattalin arziki shine rayuwa.
Haka.
Shine jini. Shi yasa ya ba da misali, Trump ya haukace ko ina ya je ma ya yi kidnapping shugaban ƙasa na wata ƙasa gabaki ɗaya je saboda kawai ya saci abin da zai sata. To kaga duk maganar tattalin arziki ne. To wai mu saboda rashin tunani mun yadda ma kawai ba ma wani yaƙi ba komai, kawai za mu ɗauki dukiyarmu mu je mu zuba ta a wata ƙasa can daban, mu ɗauko abincinsu, ba mu san ma yanayin abincin ba.
Mu tabbatar da lafiyarsa ba.
Ba mu tabbatar da lafiyarsa ba. Wataƙila ma ya yi shekara wa shekaru.
Saboda mu muna fama da yunwa, kaga duk abin da aka kawo mana.
Ai wace yunwa?
Eh, a'a, dalilin su kenan ai.
Eh, nasu, amma dalilin abin da za ka yi magani cikin wata 3.
In kana da niyyar maganin kenan.
Kana da niyya, of course.
In kana da niyya kenan.
Kana da
To wanda bai da niyya kuma dama yana so.
Da wannan kuɗin kwarbai. Ba abin da ba za ka yi a Najeriya ba inda sha'anin noma.
Wanda ya niyyan yi.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yawa.
Ai shi yasa nake gaya maka mutuwa ce a tsaye. Wannan abu kamar an kashe mu ne kawai. An kashe tattalin, once aka kashe tattalin arzikinka, to kai kullum haka haka kawai za ka mutu.
Haka.
Maganan gaskiya kenan. So therefore muna
Kafin ka kira, na san za ka kira ne. Kafin ka mutu nan, kafin ka kira, ana ce za mu faɗo mafita.
Ba su mu mutu a tsaye.
Za mu zo wurin.
To shi.
Amma yanzu bari mu dan shakata. Masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja, kuna sauraron shirin nan ne na Babbar Tambaya, kuma kamar yadda muka bayyana, muna tare da shugaban manoman dawa a cikin wannan zaure da kuma wani abokin aikin tattaunawa mu, Dr. Lawal Ibrahim, shi ma wanda yake manomin ne. Kuma bayan yana noma kuma yana bayan yana noman kuma yana nomewa. Yawa, ma'ana yana sarrafawa, ko ba komai kana sarrafawa a ciki.
Ai shi ne.
To, bari mu je mu dawo don abokin aiki na sai ya ci gaba muku da tambaya. Wannan nan dai a wannan shiri na Babban Tambaya. Amma bari mu ɗan shakata mu je mu dawo.
Jama'a, barkanmu da dawowa. Har yanzu muna dai cikin shirin Babbar Tambaya. A ci gaba da tattaunawa zai ci gaba daga inda muka tsaya. Kafin mu tafi hutu, kun ji cewa mun tattauna akan irin illolin da shigowa da kayan abinci zai ma manomin Najeriya har ma da talakan Najeriya. Malamai sun tattauna sosai kan wannan al'amari. Yanzu tambayan da za mu yi shine, to ina mafita? A President na SOGUM, tambayan da zan yi ma a nan shine, kafin mu fara tambayan ma ina mafita, wani abu na cikin raina tun kafin mu je rabin hutun nan.
Na'am.
Wai shin da na yi la'akari na duba, sai na ga zaɓen nan da aka yi na 2023 da ya wuce, kusan kaso mafi yawa daga kuri'un da shugaba mai ci wanda ya kawo wannan sauyi ga maganan noman nan yake, ya same shi ne a arewa, arewan kuma musamman daga gurin manoma. Tun da idan kai la'akari, dukkan mu nan 'yan Najeriya ne, mun jefa kuri'an nan, mun ga cewa kuri'an da ya samu a birane bai kai kuri'an da ya samu a ƙauyukan arewa ba. Kuma ƙauyukan arewa nan idan ka duba mafi yawan su manoman nan ne.
Sosai.
To ni tunani na shine, wai shin wannan bai zai sa ƙungiyoyi irin naku su fara tunanin rashin mara ma gwamnatin nan baya ba wajen, don in ya ƙara dawowa, ni a tunani na fa, a matsayina na ɗan jarida, ina ganin kamar anya illan ba ci gaba zai yi ba, ko wani tunani kuke yi game da wannan al'amari?
To, maganan da ka faɗa haka take. Don ko ka je gurin INEC, kafin ma ya kai ga maganan INEC, ko lokacin da ake kamfen a ƙarƙashin gwamnatin marigayi shugaba Muhammadu Buhari, a cikin campaign train na APC akwai department da ake kira agro commodity, wanda mu shugabannin ƙungiyar manoma mu ne a ciki. Kuma haka muka ringa zagaya kasan nan tare da su, muna gaya wa manoma su zaɓi wannan gwamnati bisa dalilai gwamnatin da ta shuɗe na APC na Muhammadu Buhari ta yi Anchor Borrower wanda ta tallafawa manoma a Najeriya, kuma an gani, an ga yadda abun ya zama lokacin kowane manomi ya samu abun yi, arewa ta bunƙasa, harka hada-hadan noma, saye da sayarwa ya faɗaɗa. Kuma an zaɓi wannan gwamnati, gwamnatin ta zo bisa kan ƙaragar mulki. Hausawa suke cewa sarki goma Zamani goma.
zamani goma.
To, duk da manoma sun zaɓi wannan gwamnatin ta dawo, amma zamanin da gwamnatin nan ta tashi da shi bata waiwayi ta duba ta gefen inda manoma suke ba. Domin akwai abin da ake ce da shi technocrat, wanda suke ba wa gwamnati shawarwari ya za a gudanar da gwamnati. Idan ka samu mutanen da suna gani kamar sun yi karatu da yawa, kamar sun karanta takardu da yawa, suna gani kamar sun sani, suna ga kamar su nan professor emeritus ne, sun san kome da kome, za ka ga suna ba da shawara kuma ba su bukatan ka. Yanzu dai na gaya maka akan cewa a matsayinmu na shugabannin manoma, na stakeholders a harkar noma a Najeriya, babu ran da aka taɓa kiran mu taro aka ce gwamnati tana yin taro, mu zo a yi shawara ta yaya za a gudanar da harkar noma a Najeriya. Babu ranan, ba a yi shi ba. Ban san ko nan gaba za a yi shi ba.
Wanda kuma ko da wani policy gwamnati za ta ɗauka dai akan manoma, ya kamata.
Ya kamata. Ai na ba da misali kafin nan mu je hutun gajeren lokaci. Na ba da misali, duk wani harkan da ake yi, in za a yi shawara, dole sai an nemi mutanen da suke cikin wannan harka. Ha, yanzu ana harkan jarida, a ina muke? Ba ga mu nan muna tare da ku ba? Ku ne masana, ku kuka san harkan. Mu mu je mu kafa kamarori a wani wuri mu ce muna yin program, wa zai saurare mu? Za a ce wayannan manoman kan wasan kwaikwayo suke yi ne ko me? Amma kaga ku ne 'yan jarida, ku ne masu gidan TV, ku ne masu kamara, dole za a saurare ku, an san ku kuka san harka, abin da kuka faɗi dole za a ji. To a harkar noma ba a yi haka ba, kuma ba a yin ta yanzu, ba mu san ko nan gaba za a yi ba. Tambayan da muke ta tambayan kanmu shine, Wannan gwamnatin kan ta manta da mu ne gabaki ɗaya? Ba ta san muhimmancin mu ba ne? Tana gani tana da kuɗi, za ta ringa sayo abinci tana kawowa har yaushe? To in dai haka ne, ai maganan ɗin na da sauki. Sai a rusa harkar 'yan sanda a Najeriya, sai a rusa harkar sojoji a Najeriya, sai a rusa harkar kiwon lafiya a Najeriya. Yau sai mu yi hayan sojoji daga wasu ƙasa muna biya suna gadi mu. Mu yi hayan 'yan sanda daga America ko daga Ingila ko daga China suna duk wani harkan da ake a Najeriya sai a rusa ta, tunda mu muna da kuɗi, ƙasa ne mai kuɗi, sai mu yi haya daga waje mu biya ana yi mana, mun zama sarakuna muna kwance. Me yasa duk sauran ba a yi haka ba sai harkar noma?
Wannan babban tambaya ce wanda ke ban sani ba ko Dr. Lawal shi ma yana da wata tambayan kafin mu je ga mafita.
To gaskiya dai wannan ya nuna muna ƙarara a fili, ba wai sai ka ma je ka yi wani lalube-lalube ba. Ya nuna mana shugabancin da ake yi muna ba abu ne da ke ɗaukan waɗanda suka san abun tare da ana tafiya da su ba. Bai kamata a ce an kai wannan matsayi na kashe wajen tiriliyan, kusan tiriliyan 2 ba a tuntuɓi ƙungiyoyin manoma ba. Wannan ya nuna cewa ba shugabanci. To ba mu sani ba, shugabancin daga shi minista ne na agric wanda shi ya kamata ya tsaya da ƙafafunsa.
Baka da mani kila abin da ya fi ƙarfin shi.
Eh, to shi ne ai. To kuma me yasa su manoman ƙungiyoyi, ai da haka muke da ƙungiyoyin manoma ko muke da shugabanci a ƙungiyoyin manoma. Sannan kuma ƙungiyoyin manoman nan, in dai da ana dimokuraɗiyya ta gaskiya, ana zaɓe na gaskiya a Najeriya, don shi ne babban tambayan kuma. Yawwa, ai manoman nan su wajen su kashi 80 ne zuwa 90 ma na mutanen Najeriya. Gabas, in ka je kudu, ka je yamma, ka zo arewa, manoman nan suke da yawa, suke da iyali masu yawa, da haka suke da ƙuri'u na zaɓen shugabanni da yawa. Kuma su suka zaɓi wannan shugabannin, kamar yadda ka faɗa cewa mafi yawancin ƙuri'ar da ta kai wannan gwamnati ga ciki, ta kawo ta kan mulki, daga arewa ne. Kuma gaskiya ne. Ko su 'yan siyasan suna faɗa, kashi 70 na ƙuri'an da shi wannan shugaban ƙasan ya samu daga arewa ta zo. To kuma nan ne manoma suke. To amma me yasa kana shugabancin jama'a baka neman shawararsu? Kuma ka je ka sa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, saboda tiriliyon 2 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Kuma idan aka yi amfani da shi a ƙasa, za a ga Canji ba tare da wani ɓata lokaci ba.
canji.
Kuma ɗan Najeriya zai iya daure yunwa wata 3. Cikin wata 3 ka samu shinkafa, ka samu gero, ka samu dawa, ka samu duk abin da kake so da wai za ka je ka so, za ka shigo da shi, za ka noma shi a cikin ƙasar nan kuma mai lafiya, mai inganci. Saboda ƙasarmu lafiyayyar ƙasa ce, bi ma'ana tana da ingancin.
Ƙasa mai albarka.
Ƙasa ce mai albarka. Yawwa, cikin wata 3, wata 4 za ka girbe duk wani abin da ka shuka a nan Najeriya. To me yasa sai an je an kai wannan kuɗin? A zo Yawwa, kuma an karya manomi.
Wata tambayan kenan kuma. Haka, asha.
Shi bai sai taki da arha ba. Bai ɗauki hayan tarakta da arha ba. Bai ɗauki hayan masu mishi
Leburori kenan.
Lebura ba. Bai same shi da arha ba. Ya noma wannan abun cikin tsada.
Kuma
yanzu an zo ana sayar da masara 20,000. Nawa ne kuɗin buhun taki har yanzu?
47,000.
40,000. Don ma ya sauko, a cikin damuna ya kai 50,000, 60,000.
Yanzu ma da ba masu noman ranin ba su da yawa kila.
Saboda to ai kowa ya karya. Kowa ya karya. In ba haka ba ne, da shekara 2 da suka wuce, yanzu masu noman rani sun bazu cikin daji. Gonaki.
Shawaran kirki aka bashi, kaga da an ce wannan kuɗaɗen ma da kayan inganta noma aka shigo da su a maimakon
Amma riƙa ba ma a shigo da su ba. Ai yallaɓai, ba abin da ba za mu iya yin sa a ƙasar nan ba.
Kwarai, wai a wasu ma kenan. Ba dole sai an shigo.
In ma wai dole sai an shigo da shi. A takin zamani muna iya mun shi a nan ƙasar. Muna da sinadarai.
Da na yin takin nan.
Na yin takin a nan ƙasar, a nan Najeriya muna da sinadaran yin shi, ba wai sai ma mun shigo da shi.
Magunguna nan ana yin su.
Ko ba haka ba? To in ma tarakta ne da waye-waye, in muka inviting, saboda market da muke da shi, kamfanin za su iya zuwa su kafa kamfanin yin tarakta a nan.
Hakan akwai su ma masu haɗawa, sai dai haɗawa. Akwai wurare da yawa ma.
Da yawa.
To tunda dai akwai haɗawa, kaga ai ma'aikatan 'yan Najeriya ne ke haɗawa.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ma'aikata ne. Yanzu an kashe musu ma'aikatan kenan ko?
Haka ne.
Su investor da suka yi investing wajen wannan abu, kaga su ma an kashe musu wannan abu nan nasu.
Wata tambayar da yake nan kake dai.
To ai da ma babban
Ai da ma.
To amma kafin ka ci gaba, yanzu bari mu karkata kan Malam Ibrahim Shaibu. Ya kamata mu karkata wajen mafita, mu nemo mafita ya za a yi, tunda su ƙwararru ne, manoman ne, kuma su suna tare da manoman. Ai ina jin kila suna tattaunawa da manoma. Ya kamata.
President yanzu shine zai gaya mana menene mafita yanzu. A ganin ka, tun da dai an riga an kai mu an jibge can, to me ya kamata da manoman da mu 'yan ƙasan, shugabannin duka? Na san da rawan da ya kamata mu taka dukan mu, da su ƙungiyar manoman da mu mabiya 'yan ƙasa haka.
Har da mu masu ci ma.
Shine mu ne 'yan ƙasa a masu cin, da kuma shugabannin da muka tura su je su kare mana hakkinmu, duk me ya kamata mu a samu mafita?
To. Akwai wani maganan da Malam Bahaushe yake cewa duk wanda ya iya allonsa ya wanke.
Ya wanke.
Kaga ba ruwansa da karatun wani. To wannan ɗabi'unmu da halayenmu kenan 'yan Najeriya. Shi sa muka tsinci kanmu A wannan halin.
a wannan halin.
Duk wanda bukatansa ta biya, Wata makwabcinsa ma oho.
shikenan.
Wai Malam Bahaushe kuma yake kara faɗin a wani karin magana, wai in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka gani bai kamata ba.
Ya kamata ka taimaka mashi ne
In gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, ka zuba masa ruwa.
Ka taimaka mashi
Amma ka ga kai ka shafa ma naka ruwa, na shi ya ƙone kenan.
Ka ƙyale shi.
To wai ina so in gaya maka, wannan ɗabi'un in ba mun canja ba, ba za mu samu maslaha akan wannan damuwan da muke da shi ba. Yanzu kowa ya zuba ido ya ce wannan damuwan namu ne, na mu manoma, shugabannin manoma da manomanmu, wannan damuwan namu ne, ba na sauran jama'a ba. Dukkanmu da muke zanne a nan, kafin mu fito, sanda muka samu abin da muka saka a cikin bakin salati muka taho nan.
Shine gaskiya.
Kuma noma shi aka yi, ba daga sama ya faɗo ba, kuma manomi ne ya noma. Ba ka gani ya kamata wannan abu ne wanda ya kamata duk 'yan Najeriya mu fito mu haɗa kai mu ce kai, wannan abun ba daidai ba, a canza. Yanzu a wasu kasan duniya wanda suka ci gaba, za ka samu manoma suna zanga-zanga, su toshe hanya, su yi haka, su yi haka. Amma wannan ba shi ba ne. Ni a rayuwa na ban goyon bayan zanga-zanga, domin iliminmu a Najeriya bai kai na zanga-zanga ba. Zanga-zanga hanya ne wanda ake bi ana gaya wa gwamnati magana wanda an rasa ta inda za a gaya mata a cikin tsanake, shine sai an bi ta hanyar zanga-zanga. To mu kuma in ka ce za ka ɗauko hanyar zanga-zanga, ɓata gari za su shigo ciki. Maimakon a miƙa sako, zai zama an yi asaran dukiyoyi da rayuka. Kaga ba sako ko aka miƙa wa gwamnati ba. Mu bi wannan maganan ta matakai. Muna da kansiloli, muna da camomin local government, muna da 'yan majalisu na jihohi da na tarayya, muna da sanatoci, muna da gwamnoni. Daga jihohinmu mu rubuta wa'annan ƙorafan, mu tura ma wa'annan, mu ba su wa'adi, mu gaya musu su isar ma gwamnatin tarayya ko su isar ma shugaban kasa, kuma su dawo mana da shi a cikin ƙaramin lokaci. Domin duk wanda ya baka gasasshen kifi, to lallai ba son ka yake yi ba, ya koya maka yadda ake kamun kifi.
Shi mafi ala.
Yawancin 'yan siyasa zuwa suke yi sai bukatunsu ya tashi, a saya taliya, a saya atamfofi, a saya sukari, a saya shinkafa da waye da waye, a raba a watse. Wannan ba zai ɗaure ba. Abin da zai ɗaure shine ta ina za a iya tallafa wa mutane su yi Harkan da suka iya, kuma harkan mu a arewa wanda muka sani, wanda aka haife mu muka samu, shine noma. Ta yaya za a yi in ma za a mai da shi ya zama doka ne a ƙasa, akwai wani kaso a cikin kuɗi wanda dole wannan za a ware harkar ne a ba manoma, to ya kamata a yi shi fa. In ba haka muka yi ba, a wayi gari in yunwa ya matsawa mutane, gashi dai yanzu kana gani, ba abin da ya fi tsoratarwa a ce yau ka tashi ka fita daga gidanka ka tafi, ka tabbatar ba za ka dawo da rai ba, kuma ka je baka dawo da rai ba. Ba abin da ya fi tsoratarwa kamar wannan. Ka duba harkokin da matasa suke shigan ciki na kidnapping, na banditry. Sojojin nan in sun cin musu, ba barin su suke yi ba, kashe su suke yi, ba sa fasawa kuma suna kan yi. Ai sai ka tambayi kanka me dalili. Ba abin da ya fi ban tsoro in san yanzu in na bar nan na sauka kasa za a kashe ni, kuma in saukan a kashe ni, sannan kai ma ba za ka fasa sauka ba, za ka sauka kuma a kashe ka. Kowa ba zai fasa. Ai ba kashewa za kamata a ta yi ba. Me yasa ake yin hakan? Ba wani abu ba ne in ya wuce talauci da rashin aikin yi. Matashi yana zaune a ƙauye, bai da aikin yi, bai da sana'an da zai yi, a ji a ɗauki bindiga a bashi. Wallahi kuɗin bindigan nan ya ishe ka jari wanda za ka yi gona da shi. A ce gashi ka je ka kashe, ko ka je ka yi garkuwa da mutum ka karɓi miliyoyin naira. Matasan nan da yawa yau in za su samu tallafi su yi noma, ba za su sa rayuwarsu a cikin hatsari nan ba, don ka san in ka je gona za ka dawo gida, in ba wani ikon Allah ba za ka dawo da ranka, ko za ka girbe amfanin gonanka ka sayar, ka samu ka ci, ka biya bukatanka. Babu wani jami'an tsaro da zai zo ya tsangwame ka ko zai tuhume ka ya kama ka ya ce ka yi wani laifin da ba daidai ba. Amma sanin kanka ne, duk da ka karɓi bindigan nan ka riƙe a hannunka, ana kiran ka zama enemy of the state. Yanzu ba wai da al'umman ba, da kasan gabaki da kake faɗa. Duk inda jami'an tsaro ya same ka kuma sai abin da ya iya da kai. Me yasa ka shiga wannan harkan? Rashin abun yi ne.
Haka ne.
Kaɗan daga cikin su son zuciya yake sa su suke yi. Ko da ka ba su abun yi, ba za su yadda ba, za su yi irin wancan hukuma ta yi aiki a kansu. Wanda kuma rashin aiki yake sa su irin wannan abun, ya kamata a tallafa musu, domin fa idan muka ki ji, ba za fa mu ki gani ba.
Allah ya kyauta.
Idan fa muka ki ji, ba fa za mu ki gani ba. Ba maganin zai zamana za mu zo mu zanna muna magana a gidan TV muna faɗa, a'a, zai zamana ma ba mu isa mu fita daga gidajenmu ba.
Bare ma mu je
balle ta ma mu je mu faɗa mu ce Allah kar ya nuna mana kan mun bi abin da Allah ya ce ba zai nuna mana ba. Amma idan mun ki wannan kan za mu ganta a kwaryan mu, amma ba ma fata ya kai haka. Ni shawaran da zan bayar, hanya mafita, duk ta inda za mu bi mu gaya ma gwamnati da babban murya. Sannan waɗanda suke ba ma gwamnati wannan munanan shawarar a yi irin wannan abun, muna roƙon su don Allah su daina. In dai don a taro sisin da za su samu su sa aljihunsu ne, akwai ta hanyar da za su bi ta jikin gwamnatin su samu taro sisi nan su sa a cikin aljihunsu ba tare da sun yi ma al'umma illa irin yanda harkar noman nan yake yi ba.
To, bari mu ji shi kuma mafita da ƙarshe, bari mu ji ta bakin Dr. Lawal Ibrahim, ko ina ne kaga mafitan?
Eh, to mafita dai suna da yawa gaskiya, hanyoyin mafita. Akwai ƙungiyoyin manoma duka suna nan daban-daban daban-daban. Akwai masana noma, harkar noma fiye da shekara nawa. Akwai santoci ma a jami'o'inmu da ke nan ƙasa.
Wato cibiyoyin kula da ayyukan noma.
Cibiyoyin da ke kula da aikin noma tun lokacin Turawa sun aje abu, sun yi documenting abubuwa duk. Masana da yawa a taru a yi shawara, sai a fito da wannan abu. Kuma wannan ba ma wai wani abu ne ma na can sai ka yi wani dogon tunani ba.
To.
Sosai ma.
Saboda yana sauƙi.
Mai sauƙi ne noma. Ai tun da aka halicci ɗan adam cikin noma yake. Kuma har yau cikin noma ake, ko ba haka ba?
Haka ne.
So issue na food security tun lokacin Annabi Yusuf, ai mun ga da Fir'auna lokacin Ya mafarki.
ya mafarki.
Me yayi da ya mafarki? Ba ya nemi masana su fassara mishi mafarkin ba?
Eh.
Suka kasa, sai aka ce mishi ai ga wani can a fursuna zai iya fassara mishi mafarkin. Ya ce to a fito mini da shi. Aka fito mishi da shi. Kafin ma shi Annabi Yusuf ya fito, sai da ya bada sharaɗi. Ya ce ba zan fito ba sai an ce zargina da aka yi na kaza na kaza, aka ce duk an wanke, an yafe maka, fito, sarki na son ganin ka.
To.
Eh, saboda babbar tambaya ce.
Eh, babbar tambaya ce.
Eh, babbar tambaya ce. So da ya zo ya bada cewa mafarkin nan shine kaza, shi kuma duka fa akan mene? Akan Abinci ne, akan noma ne.
abinci.
Nan take sarki ya abin nan, ya ɗauko shi ma ya ce kai, to kai ne zaka shugabanci wannan, ka jagoranci wannan al'amari. Ko ba haka ba?
Haka.
Ba a ci nasara ba?
An ci nasara.
Ya kasance sai wasu ƙasashe ma Suka rinka zuwa suna sayan abinci a wurin.
suka koyi.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To don haka shi yasa sha'anin noma abu ne da ya fi komai sauƙi.
A bar wa masana kayan su.
Ko in dai ka bar ma masana kayan su.
Kwarai kuwa.
Sannan ya fi komai wahala, yanzu zai jefa ƙasar nan cikin wani abu kamar yadda yawa chairman, president ya yi mentioning. Za a samu tashin hankali, za a samu kaza kaza, komai ma zai wargaje. Saboda shi mayunwaci to yana tare da fushi ne.
Kwarai kuwa.
Already ya fusata, komai ko magana daɗi ka gaya mishi, shi zagi zai mayar maka.
Haka.
Saboda mai? Saboda yana tare da yunwa.
Haka ne.
A hungry man is an angry man. To amma wallahi wannan abu ya fi komai sauƙi, musamman a ce Najeriya ta yarda cewa za ta kashe tiriliyon 2 a noma. To ina ganin ko yanzu ba a yi latti ba. Wannan kuɗin da suka je suka kashe, to su sake lalabo wani su kashe shi a cikin ƙasan, su tara masana noma da ƙungiyoyi, shugabannin ƙungiyoyin noma duka, a tara su cikin wata 3 nan da zuwa June a shiga noman rani. Idan aka fara noman rani, already noman rani ma ya riga ya abu ne, yanzu ma ya yi nisa.
Haka.
Amma dai ba a yi latti ba. In dai ga kuɗi, za a iya tona borehole borehole a gonaki, ga fadamu muna da su, ga koguna Allah ya wadata mu da su, kogin Niger, kogin Benue, kogin Jama'are.
Ga su nan dai barkatai. Ga su nan da yawa.
Waye waye waye, ga su nan. River basins nan muna da su.
Su Lake Chad.
Su Lake Chad, ga ma river basins.
Kwarai.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Ruwaiwai ne masu lafiya a wurin.
Haka.
Fadamu ne ko masu lafiya.
Haka.
So muna iya mu yi tapping daga gare su. A yi noman rani cikin wata 4, ƙasar nan za ta wadatu da abinci.
To, alhamdulillah.
Sauƙi ake nema, to nan ne za a samu sauƙi, sannan kuma su 'yan ƙasa su wadatu, ba a ba su da yunwa ba.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. To jama'a, duka duka kuma a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Babbar Tambaya da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PMB daga nan babban birnin tarayyar Abuja. Kuma a yau mun tattauna ne akan shin menene manufar gwamnatin tarayyar ƙasar nan ƙarƙashin shugaba Ahmed Bola Tinubu na shigowa da kayan abinci, bayan ya san cewa mafi yawancin manoman da suka zaɓe shi a shekara ta 2023 manoma ne. Shin menene ya kai ga gwamnatin ta ɗauki wannan mataki, bayan dama ana zargin cewa an ƙirƙiro ko kuma an bullo da rashin tsaro a arewacin ƙasar nan ne domin a hana su noma? Wannan bai ci riba ba, kuma sannan aka sake bullowa da wani cewa zamanto cima zaune kenan. Ƙasar mu in ta zama cima zaune ya ko mun shiga cikin bala'i, Allah ya kyauta. Don haka ya kamata gwamnati mai ci yanzu da makarabanta da suke lasan ƙwallon mangwaron suke jin daɗin gwamnatin, to ya kamata su bai wa gwamnati shawara ta ɗauki matakan da suka dace na kawo canji a al'amarin. Kun dai ji shawarwari masu yawan gaske da waɗannan malamai suka gabatar a wannan shiri namu na Babbar Tambaya. Kuma a cikin shirin, kamar yadda na bayyana, muna tare da Ibrahim Shaibu Gadan Gayan wanda ya taimaka mini wajen gabatar da shirin. Kuma bakin namu a cikin wannan zaure sun hada da shugaban manoman dawa ta Najeriya, Alhaji Abdulmalik Abdulkadir Gaya, Alhaji Abdulkadir Gaya, muna godiya da wannan gudunmawa da ka bada.
Abdulkadir. Gaya. Bisalam.
Sai kuma Dr. Lawal Ibrahim, wanda kai ma ka yi takarka, ka zo ka zauna ka jira, kuma ka ga ƙarshen, ka ga yadda za mu kare a wannan shiri, kuma gashi ka bada gudunmuwarka. Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Saboda haka, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na PMB da ta bamu daman gabatar da wannan shiri na Babbar Tambaya, ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewar sai wani jikon.